Eh to, kuɗi dai abin da zan ba ku shawara, kuɗi dole ne kuɗi zai ƙare. Kullum in kana neman shi kana zuwa kana nema, dole wataran a ce babu. Amma shi karatu idan dai ka riƙe shi kuma ka karanta shi da taƙwa da tsoron Allah, to na tabbata wannan karatun ba zai zube ba kuma zai sa ka zama wani abu a duniya. Kuma duniya da lahira Allah ya saka maka da alkhairi. Don haka akan karatu kaɗai Allah zai ba ma mutane aljanna. Domin shi Ƙur'ani idan ka wulaƙanta shi da kanshi zai kama kai kai ka wuta, amma in ka riƙe shi, shi zai kama kai kai ka aljanna. Don haka kar mu ɗauki kuɗi, mu fifita kuɗi akan Ƙur'ani, akan karatu. Domin shi karatu yana da falala sosai.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin maganan Sadiq, na saurari maganan Sadiq. Yanzu za mu saurari maganan Amina Shu'aibu mu ji me za ta faɗa dangane da wannan.
Ilimi dai in ba kuɗi ta yaya za a nema ilimi, kuma in ba ilimi ta yaya za a nema kuɗi? Saboda ilimi shine hasken rayuwa, kuma in ba kuɗi ta yaya za ka nema ilimi? Duka biyu dai a yi, amma dai a fi fifita karatu akan neman kuɗi.
Masha Allah, ni ma ke ma na ji daɗin wannan maganar naki, domin gaskiya a Najeriyance a yanzu gaskiya in ba mu da kuɗi gaskiya in mun je ko a makaranta wahala muke sha. Domin rashin kuɗin nan yana mai da mutum baya sosai ko a fannin neman ilimi. Wannan ne ya sa ka ga wani lokaci muna shan sofa sosai saboda rashin wannan kuɗin. Da akwai wannan kuɗin nan da ko a da a makaranta ɗin ma za ka ga insha Allahu ba za a ɗan abun nan ko abun nan sosai ba, ko ba haka ba ne yara manyan gobe? To amma da yake kuɗi ɗin ya zama dole shi ma a neme shi, shi ma karatu ya zama dole. Amma ni a shawara na a yanzu kuɗin ku yi karatu, kar a ce wai neman kuɗi kaza kaza, domin ka sa neman kuɗi a gaba karatu zai ɗan yi baya kaɗan. Saboda abin haka yake. So a taƙaice ni a wannan shiri a nan muka zo ga ƙarshensa. Na ga lokaci da muka ɗan ayyana ma ya ɗan wuce. A taƙaice wane fata za ku yi wa Da'awatu Sunna TV Najeriya da ta tako ta zo makarantanku ta ɗauke ku kuma ta nuna ma wa 'yan uwa ɗalibai yara ƙanana da suke zaune a gida domin su ma su farfaɗo su yi karatu? Wane fata za ku yi wa wannan gidan TV mai albarka da ta zo ta ɗauke ku?
Gaskiya mun ji daɗin hakan, kuma duk wayanda suka shirya wayannan abubuwa Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaukaka Sunna Al'ansar, Da'awatu Sunna Al'ansar, Allah ka ɗaukaka ta. Da'awatu Sunna TV Najeriya, Allah ka ɗaukaka su, sa'annan Allah ka saka musu da alkhairi.
Gaskiya mun gode, mun ji sosai, Allah ya musu alkhairi.
Masha Allah, mun gode mu ma Allah ya muku alkhairi kamar yadda kuka ce Allah ya mana alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya muku alkhairi. A taƙaice a nan muka zo ga ƙarshen shiri, ni da na shirya kuma na gabatar Muhammad Nur Albarnawi nake ce da ku ma'assalam.